Nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba. Mai nema ba zai rasa san ba, ya nema in bai samu ba. Ba wai sai babbar sana'a ba, karama ke zamantowa babba. Zaman banza ba hujja ba, ba zai kai magaci ko samu ba. Mu bar buri daga masana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba. Mai nema ba zai rasa san ba, ya nema in bai samu ba. Ba wai sai babbar sana'a ba, karama ke zamantowa babba. Zaman banza ba hujja ba, ba zai kai magaci.
To masu kallon, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Sana'a Sa'a. Masu kallo, kamar yadda muka san, wannan shiri na Sana'a Sa'a shiri ne wanda kan zagaya domin tattaunawa da matasa maza da mata, kai har ma da tsaffi, wanda suke da sana'o'i na hannu, musamman kuma sana'o'i da suke yi domin dogaro da kawunansu. Suna Abubakar Adam Funtuwa wanda nake jagorantar wannan shiri. Masu kallo, kamar yadda muka san ne, manufar wannan shiri shine zaburar da matasa maza da mata domin kama sana'o'i da kuma dogaro da kawunan su ba tare da an yi maula ba ko kuma sai an jira aikin gwamnati. Duk da ɗaya daga ciki ko in ce aikin gwamnati ba laifi bane ba, maula ita ce laifi, amma dai dogaro da kai abu ɗaya daga cikin abin da ke haɓaka tattalin arzikin ƙasa da kuma dukkan wata al'umma da ta ginu. A wannan makon ma ina tare da wata matashiya baiwar Allah wadda take data sana'a ta hannu domin dogaro da kai. Wato sana'a ce ta saƙa, amma saƙa wannan ta fita daban da sauran saƙoƙi da ake yi, wanda za mu ji taɓa kanta. Idan muka je sai mu ji wani irin sana'a take da sunanta da kuma irin nasarori da kuma ƙalubalen take fuskanta a cikin irin wannan sana'a, kamar yadda muka saba a cikin shirin, kamar yadda muka sani masu kallo. To kai tsaye bari mu je ga ita baƙuwar tamu. Assalamu alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar yadda gaya masu kallo, ina tare da wata matashiya mai saƙa, dan ba san ba lallai ban san kowace saƙa, amma dai zaki iya gaya masu kallo sunanki da kuma sunan wannan saƙa da yake yi.
Assalamu alaikum, sunana Mardiya Aminu Kofar Guga. Nakan saƙa handbag ne wanda ake amfani, eh, jaka hannu wanda ake yi amfani da igiyar shanya. Amma ba kowace irin igiya ba, mafi ƙanƙanta a cikinsu. Nakan kuma yi abubuwan kwalliyar bango da aka sani da kayan decoration da dai sauransu.
Na'am, to kin ga ke ma kina da abubuwa da dama, ga ma wani misali wanda muke da shi akan teburin mu yanzu haka. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke, wato ba iya saƙa ba, domin abin da nake gani yanzu na ga wanda baki san sunan shi ba, wato abin da kuke Da sauransu, yana da cikin, ya faɗa daga cikin da sauransu.
Ai shi yasa nace da sauransu. Na'am.
To masha Allah, kaman shekara nawa kika fara wannan harka taki da kuma abin da ma ya jawo ra'ayin kika fara wannan sana'a?
Eh to, gaskiya magana Allah, ni dama can Allah ya yi ni wadda ina son abubuwan gargajiya namu. Na fara saƙa nan ina ga yanzu zai kai shekara 10 aƙalla. Amma na fara da wannan jaka ta igiya. A garin Suleja kenan, inda ke akwai wata primary school. To mai makarantar ita ce matar sarkin Suleja. Asabar da Lahadi ta ware ma 'yan mata da matan aure da su je su koyi sana'a hannu. Ana koyan sana'o'i kala daban-daban, sai wanda ka zaɓa. Da na je ni wadda ta burge ni kenan, kuma ita na zaɓa.
Ta sana'a hannu. A lokacin da kika fara koyo, kina kenan tun kina ƙarama kenan kika fara koyon sana'a, ko dai baki kawo dai wannan lokacin kin kira kusan shekara 10?
Na'am.
Da fara koyon ne ko kina magana ne da ita iya sana'a kanta?
A'a, da fara koyon ne.
Shekaru 10 kenan. Na'am, sannan kuma kika zo kika fara cin gashin kanki, ke ma kika zama mai saƙa ta kanta, ba ɗaliba bace yanzu, ke ce me. Na'am, me yasa wannan sana'a ta jawo hankalinki? Duba da abin da ake samu, ko in ce ganin yadda abin da ake samu ne a ciki, ko kuma sauƙin ta ne, ko menene ya jawo hankalinki kika ji kina son sana'a?
Eh to, gaskiya maganan gaskiya, wasu daga cikin abokaina suka sanar da ni cewa ana koyon sana'a a wuri kaza, sunan makarantar Rahama. Suka ce ana koyon sana'o'in hannu Asabar da Lahadi. Muka yi da su cewa ran Asabar, ran Asabar suka gaya, muka yi da su cewa ran Lahadi za su zo mu je, ba tare da na san kowace irin sana'a ba ce. Sai da na je, Da na je ni kuma na ga wannan ciki ita ce ta fita daban. Dan yawanci zaka ga in an koya cake, masu yin cake suna da Donut ne, masu yin donut suna da yawa.
Suna da yawa.
To ni gaskiya maganan Allah, na fi son abin da ɗaiɗaikun mutane ke yi don kai fice a ciki. Shi yasa na koyi wannan.
Sai kika zaɓi ita ta saƙan nan. Duka kuka koyi waɗannan abubuwan da na ga kamar ba duk gaba ɗaya koyar da ku, ko an koyar da ke wani kika sake da ƙirƙiro sauran?
A'a, gaskiya ba gaba ɗaya aka koyar da ni ba. A nan makarantar Rahama abubuwan da suka koya mamu shine shampoo na wanke kai, sabulun ruwa wanda ake cewa liquid detergent kenan na wanki, man shafawa Vaseline, Izal, Dettol da saƙa su suwita. Abin da suka koya mamu kenan. To har da wannan jaka, amma ita mai koya wannan wani malam ne, Malam Nasir, makaho ne. Malam Nasir.
Na san masu kallo sun san shi, ina ga sun taɓa ganin shi a wannan gidan talabijin.
Madalla. To Malam Nasir shi ke koya jakar igiya. Lokacin da na zo, haga Allah, na je a ƙwararren lokaci ma sun gama ɗauka, sai kuma aka yi rashin sa'a, da zan ce rashin sa'a, akwai wata mai suna irin nawa, wata Mardiyar da ke nan, tana ba su ciwon kai. So da na zo sai aka ce ba za a ɗauke ni saboda kar su haɗa matsala biyu. Kasancewa sun gaya min haka nan cewa sai dai wani zangon za su ɗauke ni, sai na zauna a waje ina jiran abokaina da muka zo tare. Shine nan Malam Abdulrahman ya shiga ciki ya ce masu to ɗalibar su dai sabuwa bata tafi ba. Ga dukkan alamu tana son ta koya, a gwada ta a gani. Aka yi sa'a da na zo aka ce to me zan yi? Na ce jakka. Malam Nasir, ga ɗaliba. Malam Nasir sai ya sa wata ɗalibar shi kuma Adama. Lefti ce yarinya, bahaguwa ce ko na'am.
Bahagu
Sai cewa yayi Adama ta koya mu. Abun Allah sai aka yi sa'a lokaci guda, a rana guda ta koya mun jakan, saka jakan a rana guda na iya shi.
A rana ɗaya kika iya?
Hakan ya sa ma na burge malaman ba tare da sun yi niyya ba, dole suka ɗauke ni. Dan ka san sa'a daga Allah ne. Shi kuma wannan abin da kuke gani flower vase, babban shi na sa fulawa ne, amma wannan shi ina yin shi a matsayin key holder ne. Sai ka rataya Makulli.
Makulli.
To gaskiya akwai Malam Nasir, kamar yadda na gaya maka tun farko, mutum ne wanda yana zuwa wurare da yawa. Akwai wani lokaci ba zan manta ba da aka taɓa gayyata shi Abuja, irin camping na corpers masu yi ma ƙasa hidima.
Hidima.
Yawa, aka gayyace shi ya je na kwana 3 ya koya masa sana'a hannu. Sai ya nemi alfarma cewa ɗaliban shi biyu su raka shi. To gaskiya da ni ne da Ummi. Ummi bata samu zuwa ba, sai ni na bi shi. Da muka je can yana bayani dai ana saurare. To kayayyakin da muka tafi da su bayan kayan yin su sabulun nan, mun tafi da har da irin jakunan nan. Akwai wata inyamura da in zai je exhibition yake sarin waɗannan a wurinta.
Ƙabilar Igbo kenan.
Yauwa, da yake sarin su a wurinta sai ya je da su. To da muka dawo daga wannan sarin na wannan koyon na Abuja, sai muka je a maida mata nata da kuma cinikin da aka yi. Sai take ce mashi to tana neman alfarma da ya ta sarin abubuwa hannunta, tunda yana da ɗalibai irina, me zai hana a yi abin da ake ce ma trade by barter, watan Masha Allah.
Ban yi shirin ba kamar da.
To sai muka shirya da ita akan zan koya mata yadda ake jakan nan, ni kuma za ta koya min yadda ake irin kayayyakin nan. Amma a ciki ta ce sai dai ta koya min abu biyu, da jaka hannu watan handbag da kuma flower vase. Na ce to lafiya lau. To maganar Allah, su a wurin wannan inyamuran na koya, ita kuma na koya mata jaka, kaji yadda aka yi.
Wato shi ɗin ne aka yi a wancan. Ba wani ba makaranta ba ne, amma ta sanadiyar makarantar ce koyi wannan abu
Yawwa, ita san ƙwarai kuwa, ta cikin albarkar da makarantar ta kawo na koyi wannan shi kuma.
To masha Allah. To bari in dawo ɓangaren koyon nan, na ji kin ce cikin kwana ɗaya. Mai kallo ko wacce take ƙoƙarin abin da bata sha'awa, ƙila tsoro zai hana ta shiga cikin harkar jin yadda ake yin ta, amma yau na san cewa daga bayaninki ya nuna cewa wataƙila ma za ta kama hanya, za ta yanke shawarar za ta yi ta fara koyo. Shin sauƙin ta ne sa kika za a iya koyo, ko dai kina ganin cewa akwai kuma fahimta ta mutane, domin komai ya danganta da yadda mutum yake?
Gaskiya Abubakar Adam, ba zan iya cewa sauƙinta ne ba. Zan iya cewa ni dai sa'a ce na samu daga Allah. Saboda kamar yadda na gaya maka tun farko, sun ce ba za su ɗauke ni ba saboda suna da mai sunana da ke ba su matsala. To da aka yi sa'a dai aka ce a jarraba nan da kwana 2, in ba matsala a riƙe ni. To abin Allah, a rana gudan sai na iya. Haka yasa na burge su. Kawai suka, wata ni dai a nawa fahimtar kawai Allah ne ya tsaya mun.
Kin tabbatar musu da karin magana na kama da wani bata wani. Wato
Masha Allah. Kuma ƙwarai ko bata koyin ba.
To abin da yasa kina ganin to yanzu in za a koyi wannan, kuma kwana nawa, tunda ke san kila ba kawo wannan lokaci kin koyar da wasu ko wasu suna koyo. Kamar in zan koyi wannan sana'a, me nake buƙata, me nake buƙata a koyon sana'a haɗa jaka?
To wannan jaka dai, maganan Allah, abubuwan da kake buƙata wurin koyanta, kana buƙatan almakashi, Kana buƙatar ita wannan igiyar.
Igiyan kenan da ake sawa kasuwa.
Yauwa, Sai kana buƙatar allura. Allurar ta ɗinke buhu, ba kowace irin allura ba.
Masalla kenan.
Yauwa, masalla. Sai kuma kana buƙatar alluran makahi.
Kuma.
Idan kana buƙatar sa ma jakar zip da landin, to kana buƙatar zip da kuma landin. Sai wa'annan Kayan kwalliyar, wasu suna sa na Roba ne ma.
kwalliyan. roba. Wannan itace.
Wasu kuma suna sa na itace. Ni kuma nakan haɗa ma wani lokaci.
Sai an dawo ɓangaren abin da kake buƙata. Ya magana koyo? Yanzu ki dawo ki kwantar mu da wancan masu son su koya hankali na tunanin cewa in zan koya, ƙila kwana nawa, a wata nawa ke buƙata a duk iya tsawonta da ko kuma karanci?
Na'am. Maganan koyo, mutum yana son ya koya, Abubakar Adam, ina ganin ya danganta ga yadda kai kake so. Ka san idan har ka ƙwallafa ranka kana son ka koya abu, zaka ga sauƙin shi. So a taƙaice gaskiya ba zan iya ce maka ga kwana nawa da mutum zai iya ba, saboda kuma ya danganta kowa da ƙwaƙwalwar shi.
Eh, to ganin cewa kin koyar.
Eh to, wannan jakan, maganan Allah, tun da nake yin ta mutum biyu kaɗai na koya mawa. Ɗaya namiji ne, ya iya lafiya lau. Ɗayan yanzu ma muke kai bata gama ƙwarewa ba ita.
Watan tana ni bari in gaya masu kallo tunda kina ta haka haka. Bari in gaya masu kallo adadin kwanakin da za a iya koyo.
Eh to, magana Allah, magana Allah bata wuce wata 1 ba ita.
Eh, amma tana
To amma shi ko wata gudan bai kai ba ya iya.
Wato akalla mutum dai a wata 2 mutum zai iya haɗa jaka.
Insha Allah, in dai har kana da interest na cewa za ka koya. Sai dai yawanci abin da yasa suke sarewa shine sai su ce igiya ce tana da ƙarfi, ba su son hannun su ya kanta saboda mata ne su. Yawanci matsalolin wasu kenan. Dan akwai waɗanda na fara koya ma, na ce zan koya musu a kyauta da igiyata da komi, amma suka nuna ba su iyawa. Ai su hannuwansu zai kanta.
Kin gani an ce ai wani dalili na korar wani dalili. In muka duba da irin ƙalubale ko ganin yadda ƙalubale suke tasowa a irin sana'o'i na hannu, wasu kan ɗauki suna la'akari da abin da suke fuskanta, sai su kawo wata hanya wajen mafi sauƙi domin sauƙaƙa wannan abin. Kamar kin yi magana kanta yanzu. To idan kanta tana samun hannu, sukan yi amfani da wani abu. Ke a naki matakin ko a matsayin ki na wanda kike kin ɗan daɗe a cikin harkar kuma kin san irin wannan matsalar, kin taɓa tunanin amfani da wata hanya da ta sauƙaƙa miki?
Gaskiya ban taɓa tunanin amfani da wata hanya da ta sauƙaƙa min ba. Maganan Allah ma ni yin shi burge ni yake.
Kanta tana burge ki kenan.
Kana maganar kanta yanzu kai ma masu kallo haka ina tabbacin ba za su kanta.
To sunan ne kawai su suna kawai su ɗauka.
Eh, su kawai ina ganin zan iya ce musu kila yan madara da bombita ne shi yasa.
Ok, to kenan babu wani magana kan ya danganta da
Magana Allah ba batun kanta a ciki. Amma su tunanin da suke kenan cewa igiya ce fa ya za su kama igiya su yi ta ja da dai da kwarashi ko da wani abu ake yi. To gaskiya wannan jakan haka na ra'ayinta da hannu za ka yi ta.
To sai mu zo ɓangaren ba shi kaɗai ke ba, na ga akwai kwalliyar ɗaki wanda masu kallo suke gani.
Na'am.
Na wanda ake sa a cikin bango. Shi kuma ina ce koyi kuma shi ma don wancan ne ko kuma shi ma wata fikira ce?
A'a, shi wannan gaskiya maganan Allah bai daɗe ma da na koye shi ba. Bayan na kammala karatuna na HND a Mass Communication, sai na yi balaguro, na ɗan yi tafiya wata na je Neja ganin gida. Na yi kwana 2 a Neja, sai na je Suleja, shi ma dai duk ziyara ce. Yata na je gaidawa, masha Allah. To a nan ina shiga falon yayata ne sai na ga wani shigen irin shi a ina kallo, sai nake ce mata, "A'a, Mama Boy, wannan abun fa." Sai ta tambaye ni, "Za ki iya yin irin shi ne? Dan na san ki da rigima." Na ce, "A'a, amma ku nemo min mai yin shi, ko nawa ne zan biya in koya." Shikenan kwana 2 dai ta ce, "To ki zauna ki huta tukun." Bayan kwana 2 in mata magana sai ta ce, "Eh, za a nemo." Ranar na gaji na ce, "Kai, an ce mun wata da ake ce ma Habiba tana da irin shi a ɗakinta, a kai ni gidan Habiba in tambaye ta ina ta siya nata." Aka kira mun ƙanwata ta mun rakiya, muka je muka gaisa. Sai muna gaisa sai take ce mun, "Kin ga abun bangon ɗaki na, irin kayayyakin da kuke?" Sai na ce mata, "A'a, ni ban irin wannan, amma ina son in koya." Take ce mun, "To ai ko na san wata da za ta koya miki cikin sauƙi." Take nan muka yi magana aka gama, da na je gida ƙanwar ita Habiban ita muka tura gidan su yarinya. Ta je aka ta iske uwan ma suka yi magana, aka ce yarinyar ba ta nan. To bayan mun yi wannan da kwana 2, ranar sai ga yarinyar da kanta ta zo ta yi sallama, ba a ma rako ta ba. Muka gama gaisa sai ta ce mun, "Da Allah nan ne gidan Maman Boy?" Na ce mata eh. Sai na ce, "Maman Boy?" Ta ce na'am. Na ce, "Kina da baƙuwa." Sai da ta matsa kusa da ita sai ta ce wata daga nan gidan ta ce za ta koya, tana son a koya mata kayan kwalliyar bango. Shine Maman Boy ke ce min, "To ai baƙuwar ki ce." Na zo kenan na ce mata, "To bismillah." Muka je falo, na nuna mata na falon, na ce, "Kina yin irin su?" Ta ce mun eh.
Nan muka yi tsada kuɗin da za ta koya mun.
Sai kika biya ma kenan.
Sai da na biya. Muka yi tsada kuɗin da za ta koya mun, sannan ta ce mun, na tambaye ta yaushe ne za ta fara koya mun.
Isa shiga aji kenan.
Na'am, sai ta ce mun ita Asabar da Lahadi kaɗai za ta iya koya mun saboda ita ɗalibar sakandare ce. Tana zuwa makaranta sauran kwanakin. Ranar da muke magana da ita kuma ranar Lahadi ne, wanda da ni ran Talata zan bar garin in koma gida. Sai na ce to yanzu ki je ki ma iyayenki magana cewa kin samu ɗaliba, in sun yadda a yanzu mu je kasuwa mu sayo kayan aiki.
Ki koya saboda kin yarda kanki wajen koyan.
Ƙwarai kuwa.
Shi ma zaki mata irin shiga da kika yi wa jaka kenan. Na'am.
Ai kuwa nan take dai ta je ta yi musu magana, ni ina sha mako ba za su yadda ba dan lokacin islamiyyar ta yayi. Sai ga ta dawo har ta canzo yara, ta ce sun mun izini, na ce to masha Allah. Na tashi ko ni ma na kakkaɓe abin da zan kakkaɓe, na ɗauki wanda zan ɗauka, muka tafi kasuwa.
Aka
Aka je aka sayo kayan aiki muka fara. Shikenan.
A ranar ita ma za a ci a ranar iya koya kenan.
Eh to, na ƙwaryan a ranar da muka je koyo, don na ƙwarya muka fara yi. A ranar da muka je ta yi ƙwarya guda, ina kallon ta, ta ɗauki guda, da ta fara ta yi layi na biyu sai ta miƙa mun. Na ida shi gaba ɗaya, to sai muka zo in ta ɗauki rabin wancan sai in ɗauki rabin wancan.
Kima kuka saje, kika saje kika.
Masha Allah, a ranar da ƙwarya a ranar guda aka yi shi. To da na dawo washe gari ta kira ni a waya, yaya za ki zo ko yanzu? Na ce a yau ina da uzuri ma, ba maganin koyo. Washe garin shi na je, shi ne muka yi na straw. An yi rashin sa'a ba ku iske irin wannan ba. Muka yi na straw ɗin, na ce mata to zan zo kuma in koyi wasu sabbin pattern ɗin, dan an ce ana yin hada na gwangwani, na cokula, na kaza kaza. Ta ce mun to. To gaskiya ban samu komawa ba saboda wani wana ya hatsari, muka je muka gaishe shi, daga nan kawai sai na tafiya ta gida.
To wato
To na ƙwarya da na straw na koya wurin ta.
Eh, sauran.
Na'am. Amma na ɗayan straw ɗin da kuka iske shi a nan, wanda shi ba a rihe jikin shi. Magana Allah, shi wata ɗaliba ta ta nuna min shi a waya, muka kwaikwaye shi kawai.
Shikenan.
Da shi da na cokula.
Duk wannan abu mai kallo zai ce to nawa ake samu, me ake yi da shi, kin gane?
Na'am.
Zai zama ba wani abun nan. Yaya, wace irin riba ake samu da irin wannan sana'o'in naki?
Eh to, akan samu riba, sai dai ya danganta da irin tsarin da kai ma abu, irin kyan shi. Ta bakin masu iya magana sun ce wai iya kuɗinka iya shagalinka.
Haka ya kamata.
Masha Allah. To sai dai me ake ce mashi da suna, in ka bi maganar riba, ni a nawa tunanin ga mai sana'a hannu, ko da ke gani dai, idan na ce ma zan bi maganar riba ne, gaskiya ina ganin zan iya tsayawa da sana'ata. Ka gane?
Na'am.
Saboda wani lokaci zaka samu riban, wani lokaci zaka faɗi, wani lokaci zaka yi ma ka aje ba mai saye saboda sun fi son made in China.
Made in wata ƙasa.
Yawwa, maganar riba gaskiya ya danganta. Ka san an ce yau da gobe sai Allah. Wani lokaci in kai ko wace irin kasuwanci kake, wani lokaci zaka ga ka faɗi, wani lokaci zaka ga ka tashi. To abin ya danganta. Amma inda na fi samun kaman ko in ce riba, magana Allah, a jakar igiya ce.
Ita ta fi samun riba kenan.
Gaskiya na fi samun riba a wurin.
Wato ita ta ƙwaryan tana da wahala ne ko ba a sayen ta ne?
Eh to, ko ta igiyan ma ka gane ba wai sayan ta ake sosai sosai ba, saboda mutanen mu kamar da ne maka bayani sun fi gane ma made in China instead of made in Nigeria, yawwa. Dan kaman na ƙwaryan, lokacin da na yi nawa daga Minna da na zo da su nan garin na ƙara yin wasu, ban fitar da su waje da niyyar saidawa ba, sai da na yi abin da Bature ke cewa market survey.
Wato yadda kika zagaya.
Yawwa, na wayanda ke saidawa na ji farashin su. To a wasu sai in sa daidai da farashin su, a wani kuma sai in sa ƙasa da farashin su. To gaskiya akwai wata matar da na kai mata talla waɗanda na ce mata na 115, take ta yi waya, ta yi ma wata yatta waya, aka ɗauki seti uku. Ka gane? Akwai inda da na je na ce musu su 14 ma, matar sai ta nuna in tana da ra'ayi za ta zo ta saya. Amma mi ranar da ta tashi sayan da ta kira ni sai take mun bayani cewa ta je kasuwa ta ga similar to nawa, ya ce mata 3,000. Da ta yi mashi magana ya ce mata ba a Katsina ake yin su ba. To kaga da ta fahimci cewa ai abin da iri ɗaya ne, da ta zo tana mun bayani, na ce mata ko ni yanzu dan kin sani ne zan iya packaging abu nan aje in ce maki made in China ne, kuma ko nawa na sa zaki biya. To kaji abubuwan yadda suke.
Wato shi ma yana da cikin wannan mun zo ɓangaren matsalar da kuke fuskanta kenan da kasuwanci da irin sana'o'i na hannu kenan.
Sosai ma.
Wato in ana sana'a ta mun ba ma da ta mun kawo nan ba ma da
Abin da kuma ke kashe mu kenan, dan akwai wadda muka yi ciniki da ita ta zaɓa kala uku, ita ma tana so, har take ce mun za ta yi tafiya, amma da Allah in kawo mata kafin ta yi tafiya.
Ta tafi, 'yar uwa ce ta, da ta tafi sai ban ma kai ba, na ce sai ta dawo. Da ta dawo sai take ban labarin ta ga wasu da basu ma kai nawa kyau ba, an ce mata 18, so ta fasa sai ta dawo.
Da wata sai nake kira. Wato wannan shine matsalolin da ake fuskanta na rashin girmamawa da kuma ɗaukar sana'a da daraja.
Da muhimmanci.
Da muhimmanci. Wannan ko ba ta sa amma duk da haka ku sare gwiwa ku ta sare akan wannan sana'a ba. Bari in dawo ɓangaren abubuwan da suka shafi nasarori da aka samu a wannan sana'a. Wani irin nasarori kika samu da wannan sana'a ta yi?
Eh to, alhamdulillah, gaskiya ɗaya daga cikin nasarorin da na samu shine tashin farko da ina da certificate Na ita wannan sana'a.
na ita wannan sana'a.
So kaga duk inda na samu dama na buɗe shago, duk wanda ya zo ya san cewa ba mai koya mashin ba.
Ba kara zuba ba ne ba.
Na'am, cewa ainihin because I'm satisfied cewa yes, na yi. Kuma alhamdulillahi zan iya cewa na samu abokai da yawa ta hanyar wannan sana'a. Kuma ko ba komai ni ina jin daɗi idan har a ce sabga ta tashi na ɗauki ɗaya daga cikin abin da na yi na ba da.
A matsayin gudunmuwa.
A matsayin gudunmuwa na, ya kasance a ɗakin ki abin da ke ciki nawa ya fita daban, duk wanda ya gani sai ya ce wa ya yi shi. Yana ɗaya daga ciki. Kamar yanzu, kamar ɗazu da muka yi maganar ƙalubale, jakan nan ina da yanzu sun kai guda 10 a jiya ƙasa da ba masu saye, amma bai hana ni saƙawa ba. Saboda duk lokacin da wani ya zo kuma yana so ya sayan ya bani, sai ga kamar kyautar kuɗin aka mu, dan na riga na manta da lokacin ma da na saka ta. To ka ji yadda abin yake.
To dai lokacin na hararar mu, bari mu je ga mata wasu masu aure, wasu ma ba su da aure, 'yan mata ne masu zama sai an ba da, sai an yi kaza, sai an ba su gogo dai mola dai ko irin waye da kai da ƙarshe ma dan ya fara abubuwan da ba shi ya kamata ba. Wani kira gare ki ga irin waɗannan mata ne?
Eh to, gaskiya kiran da nake da shi shine yanzu lokaci ya wuce da za mu zauna mu ce komi sai iyaye ko miji sun mu. Lokaci ne yanzu da za mu tashi kowa ya nuna tashi basira. Yanzu an kai zamanin da ya kamata mu tashi daga baccin da muke, musamman mu 'yan arewa. Don na ga kaman matan arewa mun zama kaman cima zaune. Unlike matan kudu da su zaka ga sun tashi suna neman nasu na kansu, ba su damu da mai miji ko uba ya yi masu ba.
To madalla, muna godiya da fatan cewa waɗanda kika kira a wajen su za su ji, kuma wannan sana'a za a ci gaba da inganta ta tare da kuma yin wasu sabon tunanin wanda dama kina so ake fita daban da kowa, ayi wanda zai fita daban da kowa ita. Mun gode sosai.
Ni ma na ina godiya.
To masha Allah, masu kallon mu, Malama Mardiya kenan wadda take sana'a ta saka, wato sakan jakunkunan hannu da kuma abubuwan da suke kwalliyar daki a nan cikin garin Katsina, wanda mun ji irin nata jawabin da irin abubuwan da ta bi ko hanyoyin da ta bi wajen koyon wannan sana'a, da kuma irin nasarorin da ta samu, da kuma irin kalubalen da ke tattare da wannan sana'a. A koda yaushe za ka samu cewa waɗanda suke amfani da kayayyakin da ake sarrafa ba sa ɗaukar wannan sana'a da daraja, ko kuma masu yin sana'o'in hannu da daraja. Wato mu al'umma muna ɗaya daga cikin wanda muke sarewa matasa maza da mata gwiwa a yayin da suka so su yi wata sana'a ko kuma su yi abubuwan dogaro da kai, daga ƙarshe kuma sai a zo ana ganin laifinsu. Wato mu ya kamata a ce muna ƙarfafa musu gwiwa tare da kuma ɗaukar abubuwan su da muhimmanci, sannan zai ba su ƙarfin gwiwa mutane su ɗauki ko su raja akan sana'o'i na hannu. Allah dai ya kyauta. Gwamnati ita ma ya kamata ta ce ita ma ta tashi wajen ya haɓaka sana'o'i na hannu da kuma haɓaka masu yi da kuma su kai su masu sana'o'in hannu wurare da za su ƙara ƙwarewa da kuma nuna martaba su a cikin al'umma. Lokaci ya kawo jiki, zan tsaya a nan a cikin shirin. A madadin wannan matashiya da muka kasance da ita mai wannan sana'a da kuma ɗaukacin tawaga abokan aiki wanda ta taimaka wajen ganin wannan shirya kawo gare ku, Abubakar Adam Fito ke cewa mu haɗu a wani makon kuma a cikin wani sabon shirin na Sana'a Sa'a. Mu kasance lafiya.